Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Hari a hilin jirgin Niamey ko kuma hari a kusan hilin jirgin Niamey. Menene ya faru a Niamey yau ranar 18 ga wannan wata na Juye 2026? Da farko dai 'yan uwa, ku kwantar da hankalinku, sojawa alhamdulillah, ko ma menene ya faru a wajejen aéroport kin Niamey, yanzu dai kam situation sous contrôle, sojawanmu sun kwantar da hankalin abubuwan da ya faru kuma sun ci gaba ma suna bibiya. To menene ya faru? Har yanzu babu wai daga ko hukuma ko kuma wasu labaru tabbatattu na cewa exactement su wane ne suka kawo hari. Dan hari aka ce an kai hari a wajejen Niamey. Harin nan ya kai aéroport ko kuma a kusan dai aéroport kina abu nan ya faru, har yanzu babu tabbacin abun. Mutum nawa aka kashe, an samu asara a wajejenmu ko daga sojawanmu? A ci dai labaru da ya hito babu wani asara a yanzu dai kam daga sojawanmu, amma kuma zai ya kamata mu jira labari na gaske tabbatattu officiel. Kan mu tashi cikin gaugawa yanzu mu riƙa yaɗa labari, ko mun ga bidiyo a nan ko kuma wani ya aiko mana audio ko kuma wani abu, mu yi ta yaɗawa mu ce ga 'yan ta'adda nan sun kai hari a Niamey sun kashe sojawa kaza, ko sojawa sun kashe 'yan ta'adda kaza, ko kuma a hiddo mana wani tsahin bidiyo na wasu attack da ake aka ce muku ga 'yan ta'adda sun shiga aéroport. Duka wani abun mu kiyaye. Kan mu yaɗa wasu bidiyo, kan mu yaɗa wasu audio idan ban mu da tabbaci 100% a kansu. Kuma 'yan uwa, mu zamanto responsible. Yau yaƙi ne ake na ba da labari, musamman ma bisa réseaux sociaux, wanda kullum gidajen tashoshi za ku gani za su kawo mana labari wanda zai tada tarzoma don a tada hankalin 'yan ƙasa, a nemi a tada hankalin har su kansu sojawan ko kuma wasu 'yan uwansu wanda sun san suna da sojawa ko ma'aikata wanda suke a kusan aéroport kin. Situation sous contrôle shine abun da muka sani. Idan ƙarin bayani ya hito, zan mu hito mu yi muku dalla-dalla na menene ya faru exactement a aéroport a Niamey yau ranar 18 ga wannan wata na Juin. Abin da ya kamata mu yi, mu ci gaba da addu'a, kuma mu daina rufa ma 'yan ta'adda asiri ko kare 'yan ta'adda, mu tashi mu farka. Kullum sojawan mu suke kira suna cewa in mun gani ko mun ji wani abu, mu je da gudu mu gaya musu. Yanzu ta ne a ce bayan harin da ya faru a wajejen ƙarshen janvier, kuma yanzu wai mu gani 'yan ta'adda sun yi mazakuntan kawo hari a kusan aéroport ko kuma ga aéroport? Ta ne abun nan zai faru idan ba da akwai wasu haɗin kai ga wasu lalatattun 'yan ƙasa? Mu zama idanun sojawa, mu zama kunnuwan sojawa, mu tashi mu kare ƙasanmu. Idan wani abu ya ɓata ƙasanmu, ƙasanmu mu duka ne ta ɓace ma, na cikin gidan da na waje. Idan muka tashi muka kama, muka sa hannunmu cikin hannunmu, muka kare ƙasanmu, ƙasan mu duka ne ta gyaru ma. Yana ƙara maimaitawa, mu kiyaye abun da muke yaɗawa, kanmu riƙa yaɗa labaru, ko wani ma labarun jin daɗi ne a ce maka sojawa sun kashe ɗan ta'adda 500 a aéroport, kakka yaɗa. Ko mai daɗi ko mara daɗi, kakka yaɗa labari idan baka da tabbacin shi 100%. Idan kuna so kuma ku ƙara tabbatar da labari, yana da kyau sai ku riƙa ruga da gudu ku gani a cikin page official. Kuma muke kiran hukumar mu da wuraren yaɗa labari namu na ƙasar mu Niger, ya zamanto cewa ana mai da labari nan da nan cikin gaugawa, don ya zamanto 'yan ƙasa suna da wuri wanda daga wani abu ya taso sun je ne sun ɗauki labari daga source official na hukuma. Yahi kwanciyar hankali da mu je muna ɗaukan labaru daga wasu source, wasu gidajen labari ko kuma wasu mutane wanda su daman faɗan suke ƙasar mu ta faɗi. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a ƙasar mu Nijar insha Allah. Allah ya ba sojawan mu kullun nasara a cikin duka hilin daga, duka maƙiyan ƙasar mu ko cikin gida ko waje. Allah ya tona asirin su, Allah ya tozarta su, Allah ya mana maganin su, Allah ya kama mana insha Allah. Sai mu haɗu da ku da ƙarin dalla-dallan bayani.